Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Kaicen So, wallafar Hafsat Afnan, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Liba ta bayyana kanta a matsayin 'yar sanda da John mai ba fulawa ruwa, wanda kowa ya yi mamaki. Sannan Suwad ya taka zuwa gaban shi kafin ya durƙusa yana kallon shi. Ganin yadda ya sadda kai ba ma ya sa su haɗa idanu. Wani murmushi Sawad ya yana faɗin, "Ashe akwai ranar da zaka kasa haɗa ido da ni, Abba? Ban zata ba, ban taɓa tsammanin akwai wannan rana ba. Ko da ike Hausawa na cewa kwana 99 na ɓarawo, rana ɗaya tak na mai kaya," ya faɗa yana mai miƙewa. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Abba Mandawari ne ya fara ƙoƙarin yin magana, Liba ta fito da hankicif tana faɗin, "Rufe mana baki, duk abin da zaka faɗa yanzu wani ƙarin shaida ne, sai ka kama bakinka ka rufe, ka tashi ka shiga motar 'yan sanda. In ka je can sai ka ba mu kowane bayani ne da ke bakinka," ta faɗa tana fisgo hannun shi. Jan na taya ta saka makala mai anka. CSS Jibrin da Usman suka ci sakiyarsa zuwa waje. Shi ko Sawad da Lubabatu suna biye da su a baya, suna ma juna godiya samun nasara da suka yi. Sawad ne ya dakata yana faɗin, "Ku dakata." Suka tsaya cak kafin su waigo suna bin su da kallo. Kai ya kaɗa yana faɗin, "Ba zai bar gidan nan ba har sai ya sanar da mu inda ya ɓoye min mahaifiyata, kuma bayan mun iza ƙiyarsa ya fito min da ida." Zarar ido suka yi suna bin sa da kallon mamaki kafin Liba ta ce, "Dama mahaifiyarka na raye?" Abba Mando da hannunsa ke sakaye cikin ankwa ya ce, "Ƙwarai da gaske, ba ma mahaifiyarsa ba, hatta mahaifinsa yana raye, ni kaɗai nake da alhakin sanar da ko inda suke." Kusan sumewa Sawad ya kusa yi yana kallon Abba Mandawari wanda ya yi murmushin nadama da dana sani yana faɗin, "Mahaifiyarka tana cikin gidan nan a ɗakin sirrin da na tabbata ka ɗauki mukullin domin tseratar da ita. Kana zaton masu amfani ne? Baka san cewa fake ba ne? Hamza, ba tun yau nake lura da kai cewa ka san da komai na abin da ya shafi mahaifiyarka ba. Shi yasa nake ta ƙoƙarin son na ga na kawar da kai a doron ƙasa." Sawad ne ya yunƙurin zai kai mu Abba Mandawari duka. SS Jibrin ya yi saurin riƙe shi yana faɗin, "Stop sir, ka bar shi ya mana bayani, magana yanzu tana da matuƙar amfani a gare mu baki ɗaya." A jiya zuciya ya sauke na jin wasu ƙwalla suna taruwar mishi. Lubabatu ta ce, "Na san cewa mahaifinka na raye, amma ban da masaniyar mahaifiyarka na raye kuma a cikin gidan nan. Amma tabbas na samu nasarar ɗauke mukullin ɗakin sirrin nasa, wanda na bari sai mun je gaban hukuma a tambaye shi faɗi ko na maye." Karɓar mukullin Sawad yayi yana nuna Abba Mando yana faɗin, "Su ne mukullin ɗakin da ka rataye min uwa fiye da tsawon shekaru 10?" Gyaɗa kai Abba Mando yana faɗin, "Eh, su ne, amma ta kika same su? Abin da babu wanda ya isan inda na ɓoye su." Dariya Lubabatu ta kafin ta ce, "Ka ɗauka ka kaɗai ne wanda ya iya playing game? Ta ni na fi ka iya. Lokacin da ka saka lambobin buɗe safe ɗinka inda kake ajiye duka bayananka, kana sauri ka fito da key ɗin, ka yadda shi a ƙasa baka sani ba. Har ka mai da safe ɗin ka rufe ba tare da ka lura ba, ka mai da key ɗin. Bayan fitar ka na shiga ɗakin ina binciken da na saba, shi na ci karo da shi. Na ta binciken duka ƙofofin gidan nan, amma ban yi dacen samun ƙofar da ta daidai da key ɗin ba. Na dai bar shi a waje na saboda na san baka ajiyan banza ba. Komai zaka adana shi sai dalili mai ƙarfi." Kallon ta Abba Mandawari ya kafin ya ce, "Tabbas haka ne. Ko da na nemi key ɗin ban gani ba, ban wani damu ba, domin babu mahalukin da ya san inda wannan ɗakin sirrin yake sai ni sai ko Allah, wanda shine masanin komai." Harara Sawad ya wurga mai kafin ya ce, "Dalla malam, kama hanya mu je kai mu har ɗakin. Yau duka ƙaryanka ya ƙare, kuma ka za mu ci sakiyarka har inda mahaifina yake." Abba Mandawari ya ce, "Mahaifinka zai dawo da kanshi da zarar mahaifiyarka ta dawo daga hayyacinta ta kira sunanka da na abbanka, to zai dawo shi ma. Dama yana hannun ƙungiyar asiri ne, kuma makarin alƙadarin asiri shine wani ya san abin da yake aikata da ranar. Komai nawa ya lalace kamar yadda yake faruwa da ni yanzu." Dukkan su wani banzan kallo suka wurga mai kafin su SS su ta sakiyar shi tinkis tinkis. Abba Mando ya shiga gaba yana tafiya da su ta bayan gidan ya kai su kafin ya tsaya a jikin wani bango. Kallon Sawad yana faɗin, "Ga inda mahaifiyarka take nan." Sawad ya kalli bangon ya ga bai ga wani alamar ƙofa ba. Tsaki ja yana faɗin, "Kai, mu ba mu san Hausa ba, a jikin bangon ne mahaifiyata take?" Murmushi Abban Mandawarin ya kafin ya ce, "Ba za ku gane ba sai kun cire min wannan ankon, don ƙofar ba za ta bayyana ba sai na saka hannuna na dafa bangon.
Kana ƙofar za ta bayyana. Tsoro suka suna kallon shi. Kowa na mamakin ta'addanci irin na Abba Mandawari. Sawad ya bada umarnin da su cire mai anka. Nan da nan kawai suka cire mai. Suna cire mai ya ƙarasa ga bangon bayan gidan. Ya dafa duka hannuwan biyu. Kafin su ce wani abu, suka ya ɗauke hannuwansa. Shiru suka yi suna bi sa da kallo kafin su mai da hankalinsu inda suka ga bangon yana tarewa. Sai ga wata ƙofa ta bayyana. Gaba ɗayansu baya suka da suna mai jin faɗuwar gaba. Lubaba ta riƙe baki tana faɗin, lalle ka cika mugu. Yanzu mutum ne a cikin wannan wajen? Bai kula ta ba illa miƙa mata hannun da yana faɗin, ba ni makullin, domin in ba ni ba ko duniya za ta taru a nan wajen ba mu iya buɗe nan wajen. Ko da kuwa ga makullin buɗewar a hannunku. Ba musu ta miƙa mai dan ya fara bata tsoro. Kai tsaye ya tsira makullin jikin ƙofar, sai gashi ƙofar ta buɗe. Ɗakin gaba ɗaya duhu ne, ko tafin hannu ba ka iya gani ne. Sawad ya fara taku zai shiga ɗakin. Abba Mandawari ya ce, kar ka sake ka taka ƙafarka zuwa ciki, don ka shiga har abada ba za ka taɓa fitowa ba, don ba ni da makarin maganinka, nata kaɗai nake da shi. Kuma ko ni ba ni da hurumin shiga wannan ɗakin a yanzu, don alƙadari na ya karye. Ya faɗa kai tsaye na kallon Sawad yadda yake wani huci. SS Jibrin ne ya riƙo yana faɗin, ka kula sa, ai komai ya zo ƙarshe. Ya faɗa yana bubbuga bayansa. Baya ja na sakin ajiyar zuciya kafin ya ce, kama menene wannan ya riga naka, ni dai kawai na ga ummi na yanzu a gabana kuma a raye. Idan ba haka ba sai na kashe ka da hannuna. Abba Mandawari bai kula shi ba, ya ƙarasa gaban ɗakin ya tsaya cak yana faɗin, Khadija, Khadija, ya faɗa har sau uku kuma duka idanuwansu a kulle. Wata guguwa ce ta taso daga ɗakin dan suna hangen bakinta ta yadda ta tunkaro su. Baya suka ja suna zaro ido, har da shi uban gari da ke neman shiga sai da ya yi baya. Basu an gara ba suka ga iskar ta ja wani abu waje har sai ta buga Abba Mandawari da ke tsaye a wajen ya faɗa wanwar. Sai kuma nan da nan idanuwansu suka cika da duhu suka tsinci kansu ba su ganin komai. Kowa murza idanu ya fara yi kafin kuma daga baya su fara ganin haske, idan sai ya fara buɗewa. Kalle-kalle suka fara yi, ganin dukansu suna nan yasa suka mai da hankalinsu kan Abba Mandawari wanda yake ƙoƙarin miƙewa. Sai wata mace wacce ke kwance a ƙasa. Daga ita sai wata baƙar doguwar riga ta yi duku-duku da ita, kanta babu ɗan kwali, gashin kanta ya bazu a fuskarta. Bayan suka da suna mamakin duk yaushe aka haka, ba su gama mamaki ba sai suka nemi ƙofar wajen suka rasa. Bangon wajen ya koma yaɗe kamar ba a taɓa ganin wani abu a wajen ba. Sai tari take yi. Can ta buɗe idanuwa tana kiran sunaye, Habibina, ɗana Sawad, kana ina? Ku taimaka kar azzalumin nan ya salwantar min da ku ga ƙungiyar asirinsu. Da sauri Sawad ya nufe ta yana kuka ya rungume ta tsam a jikinsa. Wani irin tausayi da kuma ƙaunar mahaifiyarsa na ratsa shi, ce, ummina ba zai taɓa salwantar da ku ba. Dan Allah ba zai taɓa bashi wannan damar ba. Ƙwace kanta ta yi tana bin shi da wani irin kallon don bata shaida shi ba. Ta rabanta da shi tun yana ɗan shekara 10 a duniya. Allah ne kaɗai ya ce da ita mahaifinsa suna da tsawon rai, ai da babu labarinsu. Waye kai da zaka rungume ni? Mamaki ne ya cika shi ganin bata shaida shi ba. Ya ce, ummina, ni ne fa ɗanki Hamza Sawad. Ya dubi su Daddy waɗanda jikinsu ya yi sanyi sai share ƙwalla suke je, Daddy, dan Allah ku gaya mata cewa ɗanta ne fa, Sawad ɗinta ba wani ba. Sai a lokacin da ta ƙare masa kallon ta ga tsantsar kamanninsa. Da sauri ta rungumo su tana kuka ta ce, Hamza, haka ka girma ka zama saurayi, amma gaskiya azzalumin nan bai mana adalci ba da ya raba mu duka. Ta yadda magana tare da barkewa da kuka, mutanen nan na taya ta. Karar idon ta yi sarƙe cikin Abba Mandawari. Ta sauri ta tura sau ta tunkari inda yake. Shi kuwa sadda kai ƙasa yayi takalmar rigarsa ta ce, azzalumi mugu, shugaban 'yan wuta, ina mijina yake? Wato a lokacin da ka san na san komai akan mijina shine ka nemi salwantar da ni ko? To Allah ya fi ka. Na ce ina Habibullah? Cikin rawar murya ce, yanzu haka za a same shi ne a can bayan gari a bakin titi, don asirin ya karye. Haka aka ingiza ƙeyarsa sai mota don zuwa tare da Abban Sawad. Washe gari da Yasu da Nura suka kama hanyar Abuja. Suna isa da wasu suka samu ba ƙaramin tarba aka yi musu ba, da ke an san da batun zuwansu. Salma ta sha jinin jikinta ba kaɗan ba, ganin idanuwan Yasir fes. Ashe dama ƙarya mata cewa ya sake koma cikin larurar makaranta don kawai ta rabu da shi. Lallai kam yayi gaskiya. Jalla ce kawai ta cancanta da ta mallake shi, amma ba ita ba. Ita ta haƙura da shi wallahi. Shi kuwa sai wani murmushi ke warkanta da shi tare da kashe mata ido ɗaya. Lokaci zuwa lokaci har ta takura ta tashi ta bar wajen. Nura ya ce, wai menene ke tsakaninka da yarinyar nan na ga sai wani kallon kallo kuke aikawa juna mai wuyar fassarawa? Murmushi ya saye tare da bashi labarin da ke su kaɗai ne a falon suna jiran Alhaji. Nura ya dara sosai tare da yabawa Yasir kuma ya taya shi addu'a Allah ya sa Jalla ta kalle shi. Kai ba ita ce matsalar ba ma a yanzu kamar mutanenta, don zai wuya su sake sauraron Yasir.
Alhaji ya yaba sosai da takardun Yasir. A take a nan ya ce masa, za ka iya manage da babban kamfani ɗina na sarrafa kayan abinci da ke Lagos? Cikin tsananin farin ciki da kuma mamaki, Yasir da Nura suka ce, Alhaji, kana ganin har na cancanci na zama ma'aikaci a Zaidi Hassan Food Company? Kada kai ya ce, har ma ka wuce nan, na sakar maka ragamar komai, zan ɗaga ka akan manaja na kamfani na, don ina da shirin haka. Congratulations your appointment into Zaidi Hassan Food Company, Lagos State. Na faɗi maka da baki, sauran appointment later. Har kukan murna suka shi da Nura, don wannan kamfanin ita ce babba a cikin duka kamfanoninsa, haka kuma ma'aikatanta daban ne, don Turawa ne, sai wane da wane ke samun aiki a nan. Alhaji ya ce Nura ma ya kawo nashi takardun ya sama mishi aiki ya bar teaching. Habawa ai sai murna ya ɗara na da. Sun mishi godiya sosai, hatta su Umma sai da su Nura suka kira su suka yi mishi godiya, suka kuma ce za su zo yin godiya gida. Jalila ta sake ganin message ɗin Yasir, amma still ta ƙi bada respond, don a tunaninta Nura ne ke ƙoƙarin sanya ga ya daidaita su. Abba Mandawari sun ɗan ci tafiya mai nisa, sannan suka isa bayan gari. A can suka ga Abban Sawad ɗin kamar yadda Mandawari ya faɗa, duk ya fige ya rame tare da lalacewa. Mutum da yake kamar zaki amma ya koma kamar akuyan daji saboda dogon wuya da ya yi. Ga tarin sumar kai da na fuska da ya aje. Kai Allah ne kaɗai ya ce da sauran rayukan bayan Allah nan a gaba, kuma shi kaɗai ne ya san dalilinsa na ƙin ɗaukan rayukansu, sannan ya kuma kuɓutar da su daga hannun wannan azzalumin mutumin. Sosai mutane suka koka wannan family ɗin na ganin hatta shi kansa uban ya kasa gane ɗansa, sai da aka yi da gaske kafin yadda cewa ɗan shi ne. Bayan ya tabbatar tsantsar kamarsa da mahaifiyarsa Kairiya, haɗa sai ya rungume suna cizgar kuka da kuma farin ciki kasancewa da juna. Kallon Abba Mandawari wanda jikinsa ya sanyi yana mai nadamar abubuwan da ya aikata ga ɗan uwansa. Abban Sawad ya ce cike da tsanarsa, Aliyu, mai ne maka ni da iyalina da ka zaɓi salwantar da rayuwarmu gabaki ɗaya? Fashewa da kukan nadama ya ce, saboda ka fi ni samun komai a rayuwa, sai iyayenmu kai kaɗai ka same ta, sun fi son ka a kaina, ni kuwa sun tsane saboda wai bani da kirki. Haka kuma ka fi ni ɗaukaka a rayuwa, ka samu aiki mai kyau, dukiya da kuma mace ta gari, kana zaman lafiya ƙalau. Me yasa komai sai Habibu? Ni ba mutum ba ne da ya kamata a ce ni ma na samu ko da rabin abin da kake da shi ne? Haka ne yasa na ɓatar da kai, na kai ka wajen ƙungiyar asirin da aka neme ka aka rasa, sai aka yi tunanin ƙila mutuwa kai. Duk tsawon lokacin nan mutane na tunanin mutuwa kai. Ita kuwa Kariya wacce ta soma zargi na a lokacin, sai na ɓoye ta da nufin salwantar da ku duka, amma sai kuka gagare mu, babu wanda ya san abin da ya faru da ita da kuma inda take. Sai mutane suka zaton ko ta gudu ta koma ƙasarta ne wajen iyayenta. Saudat matata ma kashe ta ne na binne a bayan gidanmu bayan da na tabbatar ta san sirri na. Salati aka ɗauka a wajen ana tsine masa. Sabon Sawad kuwa da su Daɗi sai kuka suke, shi kansa shegen goron kuka yake na neman gafararsa. Bal da shi Sawad ya yi sai gashi a ƙasa. Cike da zafi Sawad ya ce, mu yafe maka fa kace? To wallahi ko iyayena sun yafe maka, ni Hamza ba zan taɓa yafe maka ba, sai an mana hisabi gobe kiyama. Komawa ya kama kafar Abban Sawad da ƙarfi ya shirya shi a ƙirji yana cewa wallahi ba zai yafe maka ba shi ma. Kariya ko kallonsa ba ta ba, balle ya samu fuskar matsowa kusa da ita. Ina mahaifiyar mu Aliyu, ko ita ma ɗin ka salwantar da ita ne? Abban Sawad ya furta cike da fargabar amsar da zai biyo baya. Tun kafin ya shiga hannun 'yan ƙungiyar asirin nan a lokacin mahaifiyarsa kaɗai ta rage a duniya, wato kakar Sawad wacce ake kira da Nene. Abba, Nene ta mutu da baƙin cikinsa. Sawad ya furta tare da rushewa da kuka. Habawa ai sai kuka ya dawo sabo a wajen Abba da Kairiya. Mutane suka shiga jifansa da dutse. Da 'ya'yan sanda suka ba shi kariya, amma kam ya jijji ciwo. 'Yan sanda ba su yadda ko kaɗan mutane sun ɗauki doka a hannu ba. Ya zama dole a gurfanar da Alhaji Aliyu Mandawari a gaban kotu don a yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata kamar yadda aka yi da shi. 'Yan jaridu da 'yan gidan TV kuwa tuni dama aka gayyace su don su kwashe rahotanni su watsa a duniya ta gani, su ga yadda reshe ta juya da mujiya. Kowa sai Allah wanda yake da Alhaji Aliyu Mandawari da kuma la'antarsa. Sanda zancen ya zagaye duniya, mutane sun yi mamaki da abin da ya kasance haka. Ashe asirinsa ne zai tonu, shi sa Allah ya bashi damar ƙullawa Sawad makircin ƙarshe wanda daga baya shine ya faɗa a ciki. Kowa ya tausaya wa iyayen Habib Zailani ba kaɗan ba. Bayan kwana ɗaya, Dadi shine wanda zai tsaya a matsayin lauyan wanda yake kare shi. Shi ko Alhaji Mandawari babu wanda ya tsaya masa tun daga abin da dai ya bayyana. A yau ne Asma ke kallon abin da ya faru a TV ita da Jalila. Asma da tsallen murna ta ce, Asmi Hamza, wayyo Allah na, ashe dan iskan mutumin nan ke da manyan laifuka. Allah ya shirya tona asirinsa ne shi yasa abin ya zo da haka. Gaskiya ya zalunci familin nan. Allah ya tsine masa. Sai ga hawaye shar na zuba daga idon ta na sosai Sawad. Can sai ga fuskar Daɗi da Nabil an hasko. Cike da mamaki take nuna Jalila wacce jikinta ya sanyi da lamarin. Wata ce, Jalila, Kalli, ba dai da yaya Nabil nake gani ba? Shiru ta yi tana mai ƙoƙarin gimtsa dariyar da ke cin ƙarfinta. Tuntu ta kai mata a baya tana mana ce, wai dama kun san Azmi Hamza shine kuka ƙi haɗa da shi? Haba ƙawata, har da ke ma aka haɗu ana ta bani wahala. Wani tunani ne faɗo mata rai, da ƙarfi ta ce, good, shine ma na gani kwanaki da ya Nabil zaune a waje. Har na tsaya a wajen muna magana da ya Nabil ɗin, amma Hamza ko magana bai ba. Please Jalila, ku taimaka ku sa da muradin raina. Ta faɗa da gaske. Ita ka Jalila mamaki ya kasa barin ta ganin yadda lokaci ɗaya Asma ta lokaci akan soyayya, abin da babu wanda ya taɓa zato ko tsammanin faruwa haka. A wannan rana Asma ta fi Jalila har sai da ta saka ta kira musu Nabil a waya. Ya ji dariya sosai jin yadda Asma ke haɗa shi da Allah kan ya haɗa ta da Sawad sai magana. Ya ce mata ta yi haƙuri, Sawad ba zai saurare ta yanzu ba har sai an gama zaman kotu. Amma ya ɗau alƙawari bayan nan zai haɗa su. Cike da murna ta masa godiya. Bayan sun ƙara wayan ne Nabil ke ba su wani labari. Murmushi yana mai jin santa na narkar masa da zuciya. Ya ce cike da aji, insha Allah ina nan zuwa, amma sai na ɗan samu lokaci da iyayena sosai ko bayan an gama zaman kotu. Cikin Nabil ne ya sanyi don ya tabbata ba zancen yanzu ba kenan, amma yana fata ya waiwaye ta da wuri kafin lokaci ya ƙure musu duka. Asma sai sakonnin mutane take ta karɓa a media, ko ina ya ɗauka da issue ɗin family Sawad, sai cewa ake congratulations Asmi Hamza, Allah ya ƙara danƙon soyayya ya kuma shiga tsakaninku da maƙiya irin su Alhaji Aliyu. Abu Mondor ko sai tsine masa ake. IGP da Silva ma an sara musu ba kaɗan ba. Siyasi ma ana gobe za su koma Sokoto bayan appointment letter da ya shiga hannunsu shine suka ga batun a TV. A nan ne ya san cewa su Daddy ba sa gari, dan ya san suna koma ko zama ba za su yi ba su je su nemi gafara da kuma neman auren Dalila a tare. Ranar zaman kotu, kafin a yi zaman kotu sai da aka sanya Abba Mandori ya tattara duk wani kadarori da kuma dukiyoyin Abba ya maida mishi, wanda kuma ya bushasha da su. Abban ya ce ya yafe masa wannan. Bayan kotu ta gamsu da hujjoji da kuma bayanan da ya tabbatar da cewa lallai Alhaji Mandawari ya aikata abin da ake tuhumarsa da shi. Kotu ta raba auren Alhaji Ali Mandawari da kuma Lubabatu Ahmad Tasi'u. Sannan aka yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya kashe wani rai to shi ma a kashe shi. An so yadda wadda aka kashe ne ya ɗanɗana raɗaɗin mutuwa, to wajibi ne shi ma wanda ya kisan ya ɗanɗana ta. Irin wannan hukunci shine wanzar da zaman lafiya a doron ƙasa, domin kam duk mutumin da ya san idan ya kashe to tabbas shi ma dai sai an kashe shi ko shi waye, to kun ga kuwa dole zai shiga cikin taitayinsa, wanda hakan zai sanya rayuwa ta amince tsakanin al'umma. Allah ya sa mu dace. Da aka fito za a wuce da Abba Mandawari, sai kuka ke yana sake neman gafarar su Abba, har dai nasarar karya musu zuciya. Abba ya ce, Aliyu ka je, ni na yafe maka, don wannan kotun kaɗai ma ta ishe ka. Sannan ina so a yau ka sani cewa iyayen ba su ne suka haife ka ba, tsintuwar ka aka shine suka riƙe ka suka mayar da kai ɗansu. Haƙiƙa sun so ka, amma kai dai ba da zuciya ɗaya mai kyau ba, shi yasa ba kwa shiri, amma ba wai sun tsane ka ba ne kamar yadda kake tunani. Bayan Allah nan sun riƙe ka tsakani har ga Allah, amma kai kuma ga abin da ka saka musu da shi ta hanyar kashe su da baƙin ciki da kuma ƙoƙarin son ka ga ka salwantar da ɗansu da iyalansa. Ka je kawai, Allah ya yafe mana. Kuka yake sosai jin abin da ɗan uwansa ya faɗa. Ashe shi ɗin ma tsintacciyar mage ne, bai taɓa sani ba har zuwa wannan tsawon lokacin. Ta ya ji wani sabon nadama ya lulluɓe masa zuciya. Amma lokaci ya ƙure, babu zancen mai da hannun agogo baya. Haka yana ji yana kuma gani, 'yan sanda suka ta sake sa a cikin mota. Laba ce gaba-gaba, da ya aka samu aka shirar da shi saboda mutane da ke jefan shi da duwatsu. Dama Hausawa sun ce ƙasan alawa ƙasa, to yau dai gashi naka ya zo ƙarshe, Alhaji Aliyu Mandawari. Su Abba sun wasu Daddy godiya sosai da suka tsaya kan tsayin daka suka taimaki Sawad. A take ana aka ƙulla zumunci mai ƙarfi a tsakani, kuma da suka tashi wuce Abba ya ba su 19 da arziki. Da ɗaya Daddy suka karɓa. Haka ma Silva ya musu babbar kyauta. Sannan kuma a wajen aikinsu an ƙara musu matsayi. Abba ya yaba wa 'yan wajen aikinsa na ƙoƙarin da suka yi akan kare masa ɗansa. Hakan ya nuna cewa ko da a ce da gasken ya mutu ne, tabbas za su riƙe masa amana. Daɗin daɗawa kuma sai gashi sun yi replacing ɗan a wajen aiki a madadinsa. Godiya sosai ya musu har da kukansa. A ranar da su Daddy suka isa gida, mutane na ta tururuwar zuwa masu barka da namijin ƙoƙarin da ya akan case ɗinsa. Ba su samu kansu ba har sai washe gari. Asma har da zuwa tana riƙe ƙafafun Daddy tana roƙonsa wai ya taimaka ya haɗa ta da Sawad don ta ga Nabil yana ta yawo da hankalinta. Daddy ko mamaki ne ya kusan suma da shi a kanta. Sai ikon Allah yake ta nanatawa. Jalila ma ta shiga taya ta roƙon Daddy. Daddy ya dubi Nabil da ke ta danne-danne wayarsa yana tseguntawa Sawad zancen a chat. To Nabil, kana dai ji, sai ka taimaka ka haɗa ta da abokinka. Ƙura mata ido yana kallon ta ƙasa-ƙasa. Ta tashi da sauri za ta nufe shi, don abin nata ya koma kamar hauka ne. Ta sauri ya ce, dakata daga nan, kar ki sake ki matso inda nake, wawiya kawai. Wa zai san wacce bata san darajar ɗan adam ba? Sai dai shi makas ɗin wanda ya ga zai iya, amma ba dai Hamza ba. Wallahi ya wuce ajinki, idan ma za ki cire shi a rai tun wuri Ki cire don ya riga ya miki nisa, ba zai taɓa jin kira ba. 'Yar ƙauye kawai. Yana gama faɗin haka ya ja tsaki tare da barin wajen. A hanya ya danna sending na voice ɗin note ya yi setting tun farko. Ya aika don ya saurari abin da ya ce wa mutuniyar tata. Daddy na kiransa amma sai ya banza da shi. Ita kuwa Jalila can an kira maka sai ta ban san sai ya fama, amma sai ta yi ƙoƙarin dannewa ta koma rarrashin ƙawarta ta. Asma sai faɗa ke nanata ya san wallahi Daddy, ku gaya wa yana bai wallahi na canza, ba Asma da kuka sani ba ce na da. Wallahi na shiga next level ta hankali da sanin darajar ɗan adam. Dan Allah Daddy, ku taimaka, wallahi ba zan iya rayuwa babu Asmi Hamza ba. Ta ɓarke da kuka sosai kuma ta ba Daddy tausayi. Yace ta yi haƙuri, zai yi wa Nabil magana. Shi kuwa Sawat bayan ya saurari abin da Nabil ya tura masa har da ƙwalla ya zuba na tausayin Asma. Ya ce da Nabil, "Shege abokina, ya kake neman fasa wa sweetheart ɗina zuciya ne haka? Ka san Allah, a da na so na ari yarinyar nan ne don a taimaka mu gudanar da aiki akan Abu Mandari a sirrance, dan yadda ka ce mun ba ta jin magana. Sai nake zan tabbas zan ji daɗin aikinta. Sai kuma gashi komai ya zo da sauƙi har an wuce nan. Amma wallahi magana gaskiya, ina son yarinyar nan, kuma insha Allah da zarar mun dawo daga America zan zo na same ta." Nabil ya ce cike da tsantsar jiki, "Ya ba Sawad, ka tausaya wa kanku mana. Me yasa kake neman azabtar da zuciyoyinku haka ne bayan ka san duk kuna son junanku? Zan bi so ku zo ku ga juna kafin ku wuce, don ni wallahi yarinyar tausayi take bani sosai." Ajiyar zuciya ya sauke, kana ya ce, "Ai ni so nake sai ta yi laushi don so na kafin na zo gare ta. Wannan shine hukuncin ta akan wulaƙanta wasu da ta. Kar ka damu, na san tsaron ka ɗaya kar in tsaya kallon ruwa ka ɗaya min ƙafa. Insha Allahu da zarar mun sada ummina da iyayenta zan dawo in bar su a can." To, Allah ya sa. Abin da Nabil ya iya cewa kenan. To masu sauraro, nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Kaicen So, wallafar Hafsat Hafnan, a madadin tashar White Blood Multimedia ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
Kar ku manta, muradin zuciya za a ba ta tashar Wayin Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.